Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, wato Sunna TV, leka gidan kowa. A daidai wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira da tare. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, yau ma mun karɓi baƙoncin wata baƙuwa ta musamman wanda za ta ba mu ilimi wanda zai amfanar da mu, kamar yadda muka yi alkawari da Dr. Ummi wancan satin da ya gabata akan yar uwarta, colleague ɗinta, za ta zo ita ma ta fafata da mu a cikin wannan fili. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, yau muna tare da Dr. Aliya Muhammad Hassan daga Federal Medical Center Azare. Sannu da zuwa.
Sannu malama.
Maraba, maraba da zuwa. Sannu, an zo lafiya? Ya hanya, ya yaran mu duka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro, wannan baiwar Allah Dr. Aliya Muhammad Hassan ba kowa ba ce, ita assistant director ne a kuma physiotherapist ce ita ma a wannan Federal Medical Center, kuma at the same time ita su ne masu yin fitness, watan yadda ake taimakawa jiki a samu ragewan kitse, watan weight loss. Ita kuma coach ne at the same time, tana coaching yadda ake exercise ɗin nan domin jiki ya samu lafiya. Mun yi maganan abinci da ya kamata mutane su cicci lokacin da suke da matsala, mun yi maganan yadda za a gyara jiki, mun yi maganan yadda kamata a yi bacci, a yi abubuwa da dama wanda Dr. Ummi ta yi ta fafatawa da mu. Yau cikin ikon Allah sai muka gayyato dakta ta yi gaya mana kuma yadda ya kamata a yi wannan motsa jikin da ya kamata a yi. Ba kawai motsa jiki kowanne ne motsa jiki ba, kowanne yana da fanninsa daban-daban, cututtuka na da fanninsa daban-daban da ya kamata a yi. Dr. Aliya, barka da zuwa a karo na biyu.
Malama.
Aiwa, a karo na biyu. Abin da nake so in sani shine, idan mutum kamar yanzu yana da ciwo, mu ɗauka kamar mutum yana da ciwon diabetes, yaya ake yi ya yi shi nashi motsa jikin? In mutum kamar yana da ciwo na suga, ya ake yi ya yi nashi fitness? Za mu yi magana ne akan masu ciwon suga, masu hawan jinin na yadda suke nasu, sa'annan wayanda suke da cholesterol ko obesity, ya suke? Obesity shine wannan kiba mai wuce kima ko? Ya ban fara daga masu ciwon suga. Masu ciwon suga suna da wani motsa jiki na musamman ne?
Assalamu alaikum. To motsa jiki dai, kamar yadda muka sani, in an ce motsa jiki ana nufin duk wani motsi da mutum zai shine physical activity. To amma ba wai kowane irin physical activity ne ake ce mishi exercise ba. Idan aka ce exercise, abu ne wanda za a yi structuring din shi. Sai masana wanda suke da ilimi a wannan fannin su ne za su zauna su structuring din shi, kuma shi akwai goal din da ake so a achieving da wannan exercise din. So kamar yanzu wanda kika magana, kamar masu ciwon siga. Masu ciwon siga akwai exercises din da ake zama ake tsara musu shi waɗanda za su yi amfani da shi. Kuma amma ba kowace masu ciwon siga, masu type 2 diabetes, waɗanda su akwai insulin din a jikinsu amma babu sensitivity.
Menene type 2? Type 2 su gane type 2.
Shi wannan diabetes ne wanda kamar yawanci yana kama mutane idan sun girma.
Okay, na tsufa.
Yawa, ya fi kama manya dai, amma akwai na yara wanda ake ce mishi type 1 diabetes, wanda shi insulin din babu ma a jiki. Wanda abinda take produce wani insulin din an riga da an yi damage ɗinta due to wani problem. To wannan sai mutum ya yi allurar insulin. Idan ya yi allurar insulin din, shikenan, falillah alhamdu.
Shine type A kenan.
Yawa, type 1 diabetes kenan.
Type 1 diabetes.
Eh, shi wannan kenan. To shi kuma type 2 din ga insulin din da akwai shi. To amma shi wannan insulin din dama ai shi yake ɗaukan wannan, idan muka ci abinci, shi jiki bai ba ruwan shi da wai mun ci carbohydrate, a'a, siga ake mai da shi. To idan aka mai da shi siga, to wannan sigan ne shi wannan insulin sai ya ɗauki wannan siga ya shiga da shi cikin tsoka, sai wannan ai amfani da shi ya ba wa energy da ake buƙata jiki a sarrafa jiki. To an zo an samu matsala. Ta iya yiwuwa kitse ne ya toshe wannan receptors din, ba su iya sensing wannan insulin din ba. To in ya zo shi ma ba zai iya shiga cikin, ba zai iya ɗaukan wannan dan sako ne shi. Kamar dan sako ne shi kamar zai ɗauka ne ya shiga ciki. To an toshe abin ko an samu wata matsala, wani abu ya lalata wani abin da ba zai iya ɗaukan wani insulin din ya shiga da shi cikin tsoka, ita kuma ta mai da shi into glucose, a mai da shi into glycogen, ai amfani da shi ko kuma ai store din shi as fat ba. To an samu tawaya a wannan matsalar. To ga insulin din yana yawo a jiki, ga babu yadda za a shigar da shi ciki. To kin ga siga zai tari ya yawa a jikin mutum.
Sosai.
Shikenan ya taba ido, ya taba kafa, ya taba waye, ya taba waye. To matsalar da suke fama da shi kenan masu type 1 diabetes. So su masu irin wannan diabetes din su ne waɗanda zaki gani ana ɗora su akan magunguna a asibiti. Zaki ga ana ɗora su akan magungunan siga. To kuma bayan magungunan siga, exercises suna da matukar muhimmanci a wa'annan mutanen, saboda shi exercises ɗin nan Dama shi diabetes ana ce mishi da shi da hawan jini dan juma da dan jummai tare suke tafiya.
Yawanci za ga
Yawanci idan kin ga mutum yana dan juma, to yana da dan jummai.
Tabbas, yana wahala ma
yana wahala kaga mutum, yawa yawanci tare suke tafiya. To abin da ake yi shine idan exercise ɗin ana structuring musu su yanda zai taimaka musu, kin ga na ɗaya wajen weight Weight management.
Loss. Management,
Wasu wani ba so yake rage kiba, so yake managing weight ɗinsa. Yana taimakawa wajen weight management, sannan yana taimakawa wajen saisaita wannan BP ɗin, yana saisaita wannan blood pressure, sannan kuma yana increase wannan sensitivity na wannan insulin ɗin, wannan receptors ɗin zai yana increase sensitivity. Shine ma babban aikin da yake yi. Yana taimakawa wajen ya increase wannan sensitivity, ya buɗe abin ya wuce ba tare da wani wahala ba ko sai an sha wani magani ba. To shine amfanin abubuwan da shi exercise ɗin ne yake yi wa masu diabetes. Yawanci yana increasing wannan sensitivity ɗin wanda insulin ɗin zai zo ya wuce lami lafiya ba sai an sha wani wahala. Mechanism ne mai yawa, ba zai yiwu a ce a yi magana a nan ba, amma dai abin da ya kamata mu sani cewa shine shi exercise yana taimakawa wajen rage wannan yawan insulin ɗin da aka tara wanda ba su iya shiga cikin tsoka ba. To yana buɗe wannan hanyar wannan abin ya shige cikin tsoka ya amfani.
Exercise kamar ya ake musu?
To exercise ɗin kala kala ne gaskiya. Ba suna nan wajen guda uku, guda uku su ne dai wanda aka fi sani. Akwai wanda muke ce musu cardiovascular exercises, wanda shi wannan ya ta'allaci ne da zuciya haka, da lafiyar zuciya. To shi irin wani exercises ɗin kamar irin masu kitse in ya yawa a jikinsu, masu hawan jini, to irin wani exercises ɗin ake, kamar masu so su ɗan yi fitness haka, ɗan zamo fit, ka yi tafiya daga nan zuwa can haki, duk irin waɗannan masu matsalar numfashi da sauransu. So irin waɗannan cardiovascular exercises ake ɗora su a kai.
Ya ake sa?
Za mu zo, malama, za mu zo examples ɗin su waɗannan. Muna zance yanzu siga ne kanmu wannan. To kuma sannan bayan cardiovascular exercise ɗin akwai kuma exercise da ake ce musu strength training. Su kuma waɗannan exercise, to wannan guda biyu ake haɗawa. Ana haɗa musu cardiovascular exercises, ana haɗa musu da strength training, sannan akwai flexibility. Idan tsofi na hadda balance ma ake haɗawa. So wannan guda huɗu idan aka haɗa musu shi, aka yi structuring program ɗin, to shine sai kiga an samu abin da ake nema. Akwai timing ɗin shi yake bambantawa. Mai hawan jini, mai ciwon siga, mai so ya rame, duk wani exercise ɗin baya tsallake wa'annan guda hudun. A cikinsa ake fitarwa, amma kuma kowanne akwai time ɗin da za a bashi a ce ka yi na so so time, shine zai maka amfani, kai na so so time, kai kaza, kai kaza, kai kaza. So kamar cardiovascular ɗin da muke magana yanzu, kaga tafiya yana ciki, jogging yana ciki, rawa da kika gani exercise ne mai zaman kanta ita ma. Za ki ga mutum yayi rawa ya sharka, exercise ne mai kyau shi ma. Cardiovascular exercise ne, yana taimakawa wajen lafiyar huhu da zuciya da kuma mutum ya ji ƙarfi da lafiyar jiki ga baki ɗaya.
Zuciya.
Akwai irin su swimming a ruwa, su hawa keke, su hawa dutse da sauransu, dukansu ana ce musu kamar da brisk walk, kamar sassarfa tafi, dukansu waɗannan cardiovascular exercises Eh, sannan kuma akwai strength training.
Cardiovascular exercises ne.
Shi wannan strength training yawanci masu so su gina jikinsu, kamar ki ga maza ko kuma wanda irin jiki duk ya sassake ɗin nan, ko tumbi ya shika ko hannu ya shishika, cinya ta shika ta yawa, to shi ne ake musu strength training. Wato shi ana ƙarfafa tsokan ne, ana gina ta, tana ginuwa. Idan aka yi shi over time, to sai ya gina wannan tsokar. To idan ya gina, sai tsokar mutum jikinsa ya dawo ya yi mulmul, duk inda ya sake ya Ya kame, eh.
Ya kame.
Idan kuma masu body building ne, shi ma kuma timing din ne yake da timing da kuma saboda yawanci shi weight lifting ake yi. To yanayin weight din da aka yi lifting, yanayin gina tsokar da za a yi.
Sai murmurɗe, murmurɗe.
Kin gane? Yau yanayin ke za ki ga kamar mazan nan masu weight lifting, za ki ga waɗanda suke ɗauka manya manya, za ki ga suna ɗauka. To target ɗin su wannan ne, su building wannan muscle ɗin.
Muscles
Yau wato akwai yanayin weight ɗin da za su ɗauka. Idan kuma mutum yanzu kamar mace ce haka kawai tana so ta ɗan yi ɗan cardio strength training ɗinta dan ta ji daɗin jikinta, to ita kuma akwai iya ɗan weight ɗin da za ta ɗauka, ba ta ɗauki mai yawa kamar wancan ba, saboda ita zage ɗinta ba body building take so ta yi ba. So take ta ɗan samu fitness, ko kuma masu hawa sigan nan so suke su samu wannan abin da na gaya miki na yanayin shigar insulin cikin tsoka, abin da ake so a achieve ne. To shi ma ana strength training, amma ba a yin shi da yawa. Shi strength training ba a iya yin sa da yawa. Yawanci zaki ga ma prescription din yawanci da ake prescribe, zaki ga 10 to 15 minutes, two times in a week, saboda yana da wahala, wahala ne da shi. Ta iya yiwuwa wani lokacin a ce ka ɗauki weight kamar akwai dumbbells haka da ake amfani da su, ko kuma ta iya yiwuwa wani lokacin da jikinka ma shine zai zama shine weight da za ka yi using for resistance, kamar irin su push-ups ɗin nan da ake yi. Kin gane? Akwai su planks, ga su nan dai da yawa.
Ga mu dai sai baki.
su Squatting.
Yanzu da ce a fili ne kawai yanzu
Ah, to su squatting gaba ki ɗaya wa'annan ana ce musu strength exercise. To na ƙarshen shine flexibility. To shi flexibility kuma Za ki ga wani jiki nan ciwo, nan ya makale, nan ka tashi da safe jiki ya daddaure. To you are not flexible. If you are flexible, wala duk wani matsalolin ba za ka samu ba.
Sai ga mutum yana haka.
Yawwa, to sai sa ake koya wa mutane flexibility exercise, yanda gaɓoɓinka za su zamo they are flexible. To idan they are flexible, they are at low risk of ka kamu da ciwon gwiwa, ciwon baya, ciwon waye, ciwon waye. To sai kuma balance and coordination training. Shi yawanci wannan ana yi wa tsofaffi ne haka wanda suka dan manya ko kuma da suka dan yi losing balance. Shi ma ana dan koya musu yadda za su iya tsayawa ba su ji sun faɗi ba ko wani abu. Shi ana ce musu balance and coordination training. To wannan su ne kasa-kasan exercises din da muke da su. To masu ciwon suga ma su ma a nan dai ake ɗebo musu a haɗa musu. Abinda recommendation ɗin da ake so, idan dai mutum ba so yake rame ba, ana so at least shi wannan cardio exercise ɗin mutum ya samu at least 150 minutes of exercise every week. Idan kika raba shi ne minti 30 kullum kwana 5. Kwana 5 idan za ka yi moderate intensity kenan. Abin da ake nufi da moderate intensity, ba za ka yi shi mai yawa ba. Kin gane? Kamar yanzu gudu ne, kamar yanzu kin ga tafiya da gudu, ai gudu shi ya fi tafiya wahala.
Saboda mutum Ya fi Wahala.
To idan kana so ka yi moderate intensity, za ki ɗauka maybe ki ce walk. Walk is moderate intensity exercise. Za ki yi ta for 30 minutes. Amma idan gudu za ki yi, maybe za ki ce za ki gudu da yawa, to shi sai ki yi shi at least for like 15 minutes. Kin gane? For like 50. Idan kika yi wannan, to za ki maintain a healthy lifestyle. Ba ruwanki da ciwon kaza, ciwon baya, ciwon siga, ciwon hawan jini. Akwai researches da ya nuna cewa waɗanda suke motsa jikinsu na wannan recommendation din, they are at 40% less risk of developing cardiovascular diseases ɗin nan ne, ciwon siga ne, ciwon kansa ne, ciwon cholesterol yayi yawa, ciwon kiba ne, a na kiba ne.
Shi yasa yawanci fa idan mutane suka je Maka suka dawo, sai kiga kowa ya zama
To duk matsalar kenan. Ya zama fit. To kiga irin tafiya da ake mana.
Eh wallahi, kowa ya zama fit.
Kiga irin tafiya da ake yi daga in an fara tafiya.
Wallahi kowa sai kiga jikin kowa yayi kyau.
Eh, saboda menene?
An dawo ko ina ya sake lafiya.
Motar ba na ɗaya ba ka yi affording kuɗin motar ba.
Sosai, ga uban tako.
Na biyu, ko ina yawo ne ake yi da kafa.
Da ƙafa.
Da kafa ne za tun kafa tana ciwo har sai ta saba.
Sosai.
To amfani kenan. Shi dama musulunci fa ya riga da ya koya mana motsa jiki.
Sosai.
Yanzu ki duba sallah da muke yi, sau nawa muke sallah a rana?
So biyar.
To wace gaba ne baka motsawa a sallah?
Babu shi ta, babu ko ɗaya.
Kin zo kin yi tsayuwa.
Sosai.
Kin zo kin yi ruku'i, kin motsa gaba, kin zo kin yi dago, kin yi sujada, kin dago.
Kin ɗago. Sosai. Ko ina yana moving.
Dama musulun dama shi jikin adam fa ba a yi shi fa wai dan ya zauna ba ne.
Tabbas.
Sai sa da in kika dubi, in kika kalli jikinki, zaki kafafuwanki sun fi ko ina yawa.
Haka ne.
Sun fi ko ina yawa a jikinki. Saboda menene? Dama we are meant to move.
Sosai.
Ba wai mu zauna mu jaɓe a waje ɗaya ba, muna zaune, miƙo min wancan. Zo ki ɗauko remote ɗin nan yana nan, ɗauko min remote ɗin nan.
Ɗauko min remote.
Miƙo min ruwa.
Eh, barin an samu mai wanke-wanke da shara.
Miƙo min. To ita mai wanke wanke mai wanke wanke tana ta lafiya, tana ta ƙara lafiya, kina ta sa ta, she is physically active, ke kuma kina jaɓe.
Ina kike? Lafiya ƙalau.
Hajiya tana jaɓe, tana da ƙiba.
Eh, kin ɗauka hajiya ne, kina taka a bakin TV.
Kin ɗauka Kawo min nama, kawo min small chops, kina ci, kina zaune kina danna remote.
mana. Jiki na ta ginuwa.
Ita kina ta ginuwa a zaune, kina kashe kanki, kina developing all, kina sa kanki a cikin matsala da masifar kamuwa da cututtukan nan wanda an ce musu lifestyle diseases. Idan aka ce lifestyle disease, abu ne wanda zaka iya kare kanka da shi. To amma kuma saboda kai kana ga ke ba matar babba ne ko kuma kina ga wani jin daɗi ne wannan abun yau wato sai ki yanzu matsalar da muka samu, wannan NAPEP da ke gani, ba ƙaramin matsala ya zame mana ba.
An samu kuɗi. A buɗe mota shiga da a fita, kin ɗauka haɗuwa ne. To.
Da muna yara, wallahi bana mantawa, a Azare da kafa ba mashin.
Babu. Sai
Ko akwai ma, ina ruwan kowa da ke, wa zai baki ma kuɗin mashin din?
Sosai.
Da kafa muke yawo, wallahi ba ki ga distance da muke yi ba. Amma yanzu yarki in kika ce mata je, wallahi mama ki ban kuɗin NAPEP, mama ki ban kuɗin mashin, kowa jiki ya mutu.
Lafiya lafiya. Kowa jiki ya mutu.
Nan da nan ba za mu iya motsawa ba. Daga mun fito waje ga NAPEP na is accessible. NAPEP ɗaya ya sauke ki, kina fita kin shiga kin fito kin dawo gida. Ai ni ina wanke wanke ina waye, wannan duk zance daban ne. Wannan you are physical activity ne, amma ba zai baki ba za ki ba zai reach wannan recommendation da zai hana ki kamuwa da cututtukan ba.
Ba zai solve wannan problem.
Tunda akwai recommendation na gaya miki shine minti 30 30.
Kuma akwai time ɗin da ya kamata a yi exercise ne.
Yawwa. Shi exercise, eh, akwai time da yanzu zaki zo ki exercise tsakiyar rana ne?
Ba zai yiwu ba.
Kin ga exercise kamar ko tafiya ne in kika yi zaki gumi.
Sosai.
Zaki haki, zaki wane ne. To kuma kin je ki ga rana. Kin zo ki dukkin jikin ki gumin, kin yi gumi, jikin ki duk ya wannan.
Ya tsatsafa ruwa.
Yawa, zaki gaji da wuri, you be tired easily. Amma kin ga early morning ki ga Turawa bane da safe suke fita walk.
Domin ranar kawai dama zai tsatsafa kuma ana so Haka ne.
Suna farkawa daga safiya, su da ba sallah ma suke yi ba. Za ki ga mutum daga ya tashi da safe, za ki ga ya kama karensa kawai sun fita walk. Sun je sun dawo. Ko kuma da yamma za ki iya yin walk ɗinki.
Rana yayi sanyi.
Za ki iya yin walk ɗinki da daddare, za ki iya yin walk ɗinki. Duk sanda kika ga dama za ki iya yi. Ba wai kuma sai ki ce wai ai yanzu matsalar da muke fama da sai mutane su ce ai ni mijina ba zai bani in fita ba. Ko kuma akwai insecurity, ni ba zan iya walk ba. Ba a ce sai kin fita ba. Wallahi a cikin gidanki in dai kina da niyya, a cikin ko mun kankantar ɗakin ki, wallahi za ki iya yi. Intentional walk ne, za ki ce bari ne tafiyan minti 5.
Daga nan dungun zuwa nan, tami agogo kawai zaki yi. In minti 5 ya kin gama. Kawai abin da ake so, just move around, ki je ki dawo, ki je ki dawo, shi kawai ake buƙata. Kin je kin dawo, kin je kin dawo, kin je, minti 5 ya kin tsaya, kin ce sai an jima na ƙara. Kuma ba a lokaci ɗaya mutum wai zai ce wai sai ya yi wai tafiyar minti 30 a rana ba, a'a, ba zai yiwu ba. Yanzu mutane a programs ɗin da muke, muna weight loss program, za ki ga wasu mun fara da su, in kice yi tafiyar minti 30, wallahi za ki ga suna haki, suna zufa, duk suke yi.
Tausayi. Amma a kaɗan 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 sai jikinsu.
minti 5. So every week kana karawa. Maybe yau kin yi minti 5, wani sati ki ce barin ƙara another 5 minutes, kin ƙara.
A ƙara minti 6.
Kin yi sati 2 kina yi, kin yi wannan 10 minutes, jikinki ya saba. Endurance ɗin kina improving endurance ɗinki. Ita zuciyar nan ba lokaci ɗaya za a zo a tara mata wahala ba, ba za ta ɗauka ba, ba za ta ɗauka ba, za ki iya ba.
Haka ne.
Kin fara, ni wallahi ba zan iya ba, na shikenan, sai ki ba za ki ci gaba ba.
Haka ne.
Ba za ki iya ba saboda zuciya ba ta saba. Kin zo kina ta haki, kin zo kina ta zufa, kin zo kin gaji. Ah, ni exercise ɗin nan wallahi da wahala, ni gaskiya ba zan iya ba. An dawo an ƙara jabewa. To ba haka abin yake ba. Da kaɗan da kaɗan ake so mu fara. Daga cikin gidanki zaki fara, daga cikin gidanki zaki fara. Ba rana ɗaya zaki fita ki fara tafiya ba, a'a. Zaki ce to ni yanzu in Allah ya yarda na daina aikan kowa ya mun aika a cikin gidan nan, ni zan yi.
Bari in je kayana.
Ni zan yi da kaina. In remote ne, ga ta nan, zaki tashi ki ɗauko. Idan wani abin ki ne, zaki je ki ɗauko da kanki. Sai ki ce to yanzu na mai da shi cewa duk sanda zan ansa waya ko zan kira waya, ba zan yi a zaune ba, saboda wannan zaman da kike gani to ya fita ba illa.
Sosai.
Mutane ba su sani ba, wallahi sedentary lifestyle ya fita ba illa, saboda shi kana da hatsarin kamuwa da duk wannan masifafin cututtukan da ake lissafo.
Eh, zama.
Sedentary lifestyle, ka ina a zaune, in namiji ne an ina a daba ana zaune, an je office an zauna.
Kuma a daban aka a ci wannan, a ajiye wannan.
An zo To an zo office an zauna, an tafi daba an ina a daba, an dawo gida An kwanta.
An kwanta.
To ta yaya za a yi lafiya? Baki ga mutanen mu na da haka suke?
Ba haka suke ba.
Yanzu kin taba ganin Bafulatani, dan Allah, mai kiba? Ina so da tambaye ki.
Wallahi sai sai 'yan birni.
Kin taba ganin Sai 'yan birnin. Kin taba ganin makiyayi mai kiba?
A'a.
Ni wallahi ban taba gani ba.
Ina.
Me yasa?
Saboda kullum work, work, work,
Saboda kullum da su da matansu cele cele, amin sha'awa da su, saboda kullum a tafa suke, ba sa zama.
Amma da ke ba Fulatani ne ko da
Ni ba, a'a, ni Bahaushiya ce. Kan da cika gida surutu, malama.
Eh, ah, surutu ne ya mun amfani ka wannan surutu ya mun amfani.
So gaskiya sai mun gyara attitude ɗinmu, har ga Allah, idan dai muna so mu samu.
To yanzu mun yi maganar wannan, yanzu masu heart problem fa, su ma wannan exercise zai samu musu?
Ai yanzu shine wannan cardio din, idan za su ɗauka, idan za a yi abun ko ba wai da ka ake yi ba, abu ne wanda ake structuring din shi. So sai an je, ba wai sai an je asibiti, muna nan physiotherapist muna nan, akwai department duk inda ka je.
Amma kowane asibiti suna nan?
Suna nan, za su structure maka program din da zaka. Idan masu siga ne, akwai wanda za a ba su. Idan masu hawan jini ne, akwai wanda za a ba su. Waɗanda ba mu damu da sai sun zo asibiti ba ma, masu so su rame su, waɗannan daga gida ma ana iya Waɗannan daga gida ma zaka iya yi da su, tunda wannan zaka maybe idan so kake ka rame shi ma, recommendation ɗinka ya riga da ya sha bamban da wannan.
Eh, na 'yan gayu ne.
Tunda ce miki wannan 150, so kuma at least shine ake so 300 minutes of physical activity. In kika ɗauka, in kika lissafi, sai zama awa ɗaya. Kullum awa ɗaya ake so ka tashi ka motsa jikinka na awa ɗaya. Shine fa list abin da ake so. Idan tafiya zaki yi, recommendation din shine wai kai 10,000 steps a rana.
10,000 steps.
10,000 steps. Idan dai zaki reaching wannan, to wallahi malama, ina ga sai dai Allah ya kaddara maka cututtuka. Ka kai ƙarshen fitness, ka je ka kai ka je ka ƙarshe kenan in zaki iya hitting 10,000 steps. Kuma wallahi kin san Allah, idan muna weight loss program din, akwai wanda suke reaching 20,000, har sai musu magana mu ce ku rage, yayi yawa.
Yayi yawa kan Bad.
Saboda too much of everything is bad. Eh, sai mun ce musu yayi yawa. Wallahi muna da su yanzu haka, muna program yanzu, zaki ga mata suna reaching 10,000 ɗin nan, kuma sun mai da shi habit din su.
Jiki ya
10,000 steps ɗin shine 1 hour 40 minutes of work. In kika yi 1 hour 40 minutes, zaki samu wannan 10,000 steps ɗin. Idan ba za ki iya ba, at least between 7, idan 7, idan kina so ki losing weight ne wannan, kin gane? Amma for maintenance din zaki iya between 5,000 to 7,000 steps zaki iya yin wannan. To mutane sai ta yaya ake counting step din? Akwai abubuwa da yawa da ake using a counting step. Yanzu kin ga wayan nan, kowa da wayar sai yake yawo a duniya na sani. Ba da za ka tafi baka tafi da wayar ka ba.
Haka ne.
So akwai applications a waya wanda mutum zai iya downloading step trackers.
Kawai setting,
In kai downloading, duk sanda zaki tafiya, in ki saka wayar ki aljihu, zai counting miki. So wannan zai motivating ɗinki ya zama na kina so ki abin, saboda yau na yi 2,000, ha, bari gobe in ƙara zama 3,000, haka haka. Ko kuma akwai irin agogon nan da ake sayarwa yan gayu, smart watches ɗin nan. Shi ma da akwai wani idan ka ɗaura zai duka zai guide ɗinka. Idan ba za ka iya wannan ba ma, akwai local agogo timing ɗinmu da na gaya miki. Duk minti ɗaya in kika tafiya minti ɗaya, step 100 kike yi every minute.
Normally, at a normal phase, ba wai gudu kike yi ba, wai sai ba. Every minute is kana iya samun 100 steps.
Steps.
To yanzu idan kin ga idan kika yi tafiyar minti 10, kin samu step nawa kenan?
Step.
Kin ga kin samu 1000.
Dubu.
Kin ga kin samu 1000.
Dubu.
Kyau, kin ga 1000 kuma every step count aka ce miki, every step count. Duk wani step da zaki kwaɗe yana ƙara miki lafiya ne.
Haka ne.
Haka ne. To gaskiya ya kamata mu rage wannan jaɓewar da muke yi. Kuma wani rayuwa ta samu dole ma yanzu an fara ma haƙura ne, malama, saboda tsadar kuɗin napep.
Sosai.
Kowa fara komawa fitness ɗin nan.
Masu mota Ajiyewa suke yi.
Saboda masu motar ma ba za a iya sa mai ba. Da kafa yanzu ake yin yawo.
Kin san wani hanin ga Allah baiwa ne,
Ai mun murna muna murna wani hani nace yanzu kowa zai zamo fit. Baba ya samu mun zamo fit na dole.
Sosai.
Wallahi saboda yanzu mata yanzu da kafa suke yawo, mun ba zai iya biya miki kuɗin ko ba ki iya affording ba. Dan nan da na ajiye miki 300, ce 300, wallahi zan je da kafata. To kun ga alhamdulillah an samu matsala ta wani ɓangare, amma a yanayin jikinmu kuma mun muna murna ana mutane a becoming more and more physically fit, saboda yanzu yawo ake yi da kafa.
Masu kallo da sauraro, na yi imani da Allah kuna jin daɗin kasancewa da Dr. Aliya. Don Dr. Aliya tana ta bamu dariya, ta bamu dariya ƙwarai da gaske. Mata sun zauna sun jibge a gida, an ajiye ciki kamar yawa.
Wallahi sun jibge. Tumbi. Na mace kamar za ta haihu.
Yanzu in wani haɗin ga Allah bai wani yanzu dai baba ya koya wa kowa ya tashi ya miƙe ya yi taku, ai taku.
koya wa kowa Ai taku.
Gaskiya al'amari ai taku. To a cikin tambayar da za mu yi shine kuma yanzu a cikin wannan mun gama yanzu wayanda da masu diabetes an faɗa musu irin exercise da ya kamata su yi, two aspect of it.
Gaskiya ne.
Yawa an yi yawa, an yi yawa.
Hawan jini an yi, Rage ƙiba an yi.
Yanzu masu rage ƙiba wannan masu obesity fa?
Gama. To, obesity ai duk dai ƙiban ne.
Eh, amma na sai ga me yasa masu obesity suka cika cin abinci su dinga ci da yawa?
Obesity duk dai To ai malama, kamar yadda yar uwata Ummi ta faɗa, dole ce ga yana da irin wannan matsalan. To dama akwai metabolic problem. Suna da metabolic problem ne, za ki ga suna wannan cin. Yanzu za ki gani da ni da ke, abincin da maybe kin fi ni kiba yanzu ko? To kin fi ni kiba.
Na fi ki.
Ni maybe za ki ga na ci abinci ya fi naki yawa. Amma kuma ni sai ki ga bana rami, bana ya ƙara ƙiba. Ke kuma kin ci kaɗan kuma amma kin yi ƙiba. To sai ki ce to me yasa ne haka yake faruwa? Metabolism ɗinmu ne, it differs. Wannan injin ɗin da yake ƙona abincin ne it differs.
Eh, na kowa daban-daban.
Eh, halitta ne.
Halitta ne.
Amma kuma kana iya boosting ɗin metabolism. Kai exercise ɗin da ke gani yana ɗaya daga cikin abin da ke boosting metabolism. Yana boosting metabolism sosai. Wannan metabolism ɗin shine kamar wannan abincin da muke ci, ba ai zancen calories ba. To wannan calories ɗin ai shine abin da energy da ake fitarwa a jikin wannan abincin. To kuma shi jiki yake kamar man da za a sa a mota ne. Wannan shine fuel ɗin, shine wannan abincin. Calories ɗin shine energy da ake samu a jikin abincin. To idan jikin ke injin ɗin ke yana ƙonawa da wuri, shikenan kin ci duka zai ƙone. Idan kuma naki slow metabolism ɗin ne, za ki ga kin ci abinci kaɗan, ɗan kaɗan zai ɗiba, zai amfani da, saboda ba abin da kike dama a jaɓa kike. Sauran kuma zai je ajiye miki shi ne, zai ajiye miki shi as fat, zai store. Dama ana wannan glucose idan an convert ɗin shi into glycogen, ana store ɗin shi ne a fat deposit. Wani a ajiye mata a fuska, wata a wuya, wata a hannu, wata a ciki, wata a cinya. Kowa da yanayin wannan genetic distribution ne shi yake determining inda za a ajiye maka wannan fat distribution ɗin.
Halitta.
Saboda kowa jiga da yanayin da yadda yake da ƙiba.
Gado.
Yanayin gado inda ake ajiyewa. To za a ta tara miki shi a nan ne, a ta tara miki shi, a ta tara miki shi, saboda me? Ba abin da kike yi.
Sosai.
Kina zaune ba kya motsa jikinki, ba abin da kike yi wanda wannan zai kona mota ce kin je kin ajiye ta. Mai cikin taya zai ya kare?
Ba zai yi ba.
Ko kuma kin dan tafi daga nan, za ki haɗa yanzu wanda ya sa man ya je shi turum ya dawo da wanda a ce ya sa man ya je shi bakin gate nan ya dawo.
Ba zai yi.
Wane mai ne zai kare?
Wancan na turun.
Zai kare, har ki ƙara wani man ma, har ƙara wani abincin ma. Ke kuma kina zaune, wanda kika zuba na farkon ma bai kare ba. Kin zo kin ƙara afa wani.
Haka ne.
Kin tara kin ajiye, kin ƙara cin wani ya ƙara tara miki. To kafin ki ce kwabo za ki ganki kin yi pum, kin cika.
Ko ina ya buɗu.
Ko ina ya buɗu. Kin za kin yau.
Rigar, kina ganin an sirara.
To ko za yawwa, sai sa ake so a dinga motsa jikin nan. Saboda zai boost metabolism ɗinki sosai in kina exercises ɗin nan. In dai zaki abin da ya dace, ba wai wannan na iya cikin gidan ba, zaki abin da ya dace, wala zaki sha mamaki.
To yanzu na ga kaman ana wani irin operation na silicone. Wa silicone operation so. Wani silicone operation shine za a cire kaman kitse daga jikin mutum, sai a transferring din shi zuwa wani guri. Eh, kaman su cire wani sifan abu ya zo na nono, ya zo ya ruba, ya zo ya mutane tashin hankali.
Inda suke na nonon Ya zo ya zama masa masifa da bala'i.
Masu kallo da sauraron mu, mun kwararo, mun kwararo, ba mu isa mu bar Dr. Aliya ita ma ta tafi haka ba. Za mu roƙe ta ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Sati mai zuwa ta sake kasancewa da mu. Dr. Aliya, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun sha dariya, mun sha mun gode.
Malama, na gode. Allah kai mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Mun gode.
Mu ma mun gode.
Mata, maza, a daina ajiye tumbi.
Gaskiya.
A gyara.
A motsa jiki, a Masu kallo da sauraron wannan kafa, Allah subhanahu wataala ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
motsa jiki, a motsa jiki.
Ubangiji rama, Ubangiji kowa ya sa abin da muka faɗa ya mana amfani, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a ladan baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah Ubangiji ya sa mu gyara, Allah kuma ya sa abu ne wanda zai mana amfani. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka. Da wanda muke cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.